Wallahi malam, duk wanda ya zo gidana sai ya ce kina da kyau, ƴan uwansa kowa ya ce kina da kyau. Wallahi malam, dandanan ya nuna baya so na, ya tsane ni kwata-kwata, ko ɗakina baya son shigowa wallahi.
Baki gaskiya ne, da sharrin da ke cikin baki gaskiya ne, haka zalika ido da sharrin da ke cikin ido gaskiya ne. Shi yasa Annabi yake cewa al'ainu haqqun, shi fa ainu gaskiya ne fa, dangane da hadisin nan da ya zo a cikin Bukhari, kitabu ɗibu, a na cikin hadisin Sahih Bukhari kenan. Shi yasa Sheikh Wahid Abdulsalam Bali mai Sarimul Battar yake cewa da yawa daga cikin auren mutane yana mutuwa saboda sharrin bakin wasu, kamar yadda wannan yarinya take faɗa, ta zo har cibiyar mu take faɗa baki da baki, take ce min wallahi malam, daga lokacin da na yi aure duk wanda ya zo gurina ya shigo gidana, mata da maza ce kai wannan mutum ka auro yaro yarinya kyakkyawa. Haka suka yi ta faɗa. Ƙarshe ba a yi kwanaki ba ya ji babu wacce ya tsana in ba ita ba, ya ji babu wacce baya son gani in ba ita ba, ya ji babu wacce kwata-kwata a duniya na ya tsana in ba ita ba. Wanda tana kuka take min wannan bayani, kamar yadda ku ji muryarta take cewa in kaga soyayyar da muka yi zaka sha mamaki, rantse da Allah babu wata soyayya a duniya in ba tamu ba. Ga muryarta ne na riga na sa muku, kun ji bakinta da bakinta, ma'ana baki da baki. Ƴan uwa, irin waɗannan abubuwan mun sha jin su, wasu ma ba za mu iya tura mutane a midiya a ji ba, amma waɗanda ya dace mukan sa mutane domin ya zama abin lura da izina. Mun faɗa a farko a bayaninmu da muka yi mu ta farko dangane da hadisin na wannan da ya je ya faɗa wa manzon Allah cewa ya ga jikin wani ya yi kyau, da kuma har faɗuwa da wancan ya yi har ya zuba ya zuwa ga zuba masa ruwan jikin ko kayan jikinsa har ya warke. Dogon hadisi na yi bayani a kansa. Ƴan uwa, wannan gaskiya ne, mu kiyaye daga dukkan baki, mu dinka sa albarka a duk abin da ka gani. Mafi yawa wani abun ba asiri ba ne, sharrin mutane da girbe-girben bakin su ne.